Domin wannan kotunan kana kallo yadda suke ƙoƙarin tabbatar da adalci. An yi mana ba daidai ba a Tarauni, kotun appeal ta gyara. An yi mana ba daidai ba a Kumbotso, kotun appeal ta gyara. An yi ba daidai ba a Madobi Kura da Garin Malam, alhamdulillah yanzu kotun appeal ta gyara. Haka zaɓen gwamna na jihar Kano, wanda kuskuren da ke ciki ya ninka na waɗannan kujerun ya kai sau 10, shi ma da izinin Allah subhanahu wataala da kotun appeal da Supreme Court duka za su gyara wannan hukunce-hukunce in Allah ya so ya yarda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci gaba da mulkinsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da ke tafa da mu shine mu jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wataala. Kamar yau a wannan fili naku mai albarka na maganganu akan abin da ya shafi shari'ar mu ta Madobi Kura Garin Malam wadda take a Appeal Court, wadda na yi addu'a da rajin al'ummar karamar hukumar Madobi da Kura da Garin Malam cewa da izinin Allah subhanahu wataala Allah ba zai jarabce mu da wakilcin Musa Ilyasu Kwankwaso ba, kasancewa bai ci zaɓe ba kuma al'ummar mu ba shi suka zaɓa a matsayin ya wakilce su ba, ba mu yarda da cancantarsa ba, ba mu yarda zai iya ba, mu yarda da gartarsa ba. Ya tafi a tribunal aka yi abin da aka yi, aka zo aka ce shi ne ya je sujjada, wadda muna da tabbacin cewar da izinin Allah Allah bai karɓe ta ba, saboda ba da za a yi ka tafi kwaci kuma sannan ka yi nasara, temporary nasara ta wani ɗan lokaci, kuma kai sujjada ka ce kana godiya ga Allah, bayan Allah ne ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Ka aikata haramun sannan kuma kai sujjada ga Allah ka ce ka ne masa godiya. Sannan shi ya faɗa ya ce inna Allah ta'ala, in ji manzon Allah, tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓar aiki sai mai tsarki. Saboda haka alhamdulillah yau gaskiya ta bayyana, Allah ya yi masa talala kuma yau Allah ya damƙe shi a ƙarshe, wanda dama wannan shine sakamakon dukkan wanda zai tafi da nufin ya zalunci. Manzo Allah ya faɗa mana inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah yana yi wa azzalimi talala kamar yadda ya musu a kotun tribunal, kuma yanzu ya damƙe su a ƙarshe. Mu kuma mun ɗabbaka abin da Allah yake faɗa mana cewa mu yi haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana a shirye kuke kenan ku yi haƙurin idan kuka faɗa kotun ɗaukaka ƙara a matakin jihar Kano kenan?
A'a, mu idan mun yi shiga zaɓe, idan al'umma ba su zaɓe mu ba, a shirye muke mu haƙura. Mun tabbatar cewa zaɓe aka ingantacce kamar yadda aka yi zaɓe ingantacce suka faɗi. A shirye muke mu haƙura mu je mu ci gaba da aiki a wannan fage na siyasa. Saboda haka dukkanin yaji shi yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya haƙura, babu lada a cikin wannan haƙurin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce as-sabru inda sadamatil ula. Ana yin haƙuri ne a karan farko. Manzon Allah ya wuce kabari da wata mata tana ta kuka na musiba da ta same ta da sauransu. Manzon Allah ya ce baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri mana. Ta ce malam ka ƙyale ni, bata san manzon Allah ba ne, ka ƙyale ni da abin da nake ciki, da kai ne ka samu kanka a yadda na samu kaina kaza kaza. Wuce ta, sai bayan ya tafi aka ce ke manzon Allah ne fa. Ta bi shi ta je ya Rasulullahi na haƙura. Ya ce ina, ai as-sabru inda sadmatil ula, haƙuri yayin karan farko da musibar ta same ka. Amma kai Musa ka yi iya bakin ƙoƙari sai ka ƙwaci hakin wato wannan bawan Allah Dr. Yusuf, kuma ƙarshe an kai ƙarshen gargara, sannan kuma ka ce yanzu ka tuba ka dawo ka yi haƙuri kana neman lada. Babu lada a cikin wannan istirja'in naka. Kuma muna fatan Allah ya sa ya zama maka darasi cewar al'ummar mu ba su aminta da kai ba, wasu yadda su zaɓe ka ka wakilce su ba, ka yi haƙuri ka ci gaba da yin siyasar Allah ba ku mu samu, ka taimaka wa wasu su zaɓe su naɗa ka. Kuma wani maka nasiha ma abubuwan da kake ta yi wa jagora, ka faɗi ƙarya da gaskiya a kansa, ka kushe shi kai kaza, ka ji tsoron Allah ka daina, domin wannan baya cikin ɗa'a. Tun da muke hamayyar siyasa mu fito mu warware abubuwa na shubha da kake yaɗa wa jama'a, ba ma ambatan sunan abin da ya shafi iyaye ko mu taɓa wani abu wanda ya shafi waɗanda ba su shafi wannan harka ta siyasa ba. Kai ma muna maka nasiha ka ji tsoron Allah ka daina taɓa personality ko ambatan sunan iyaye ko na makamancin wannan, domin wannan ba siyasa ba ne, wani abu ne na hassada kuma da baƙin ciki. Kuma waɗannan da kake ambato ɗin nan, iyayen nan sun yi maka duk abin da ake buƙata na aikin alkhairi. Su suka fara gina ka tun a farko, a gidan su jagora ka fara hatta primary school. Sannan bayan ya zama gwamna, ofis ɗinsa kake zuwa, ƙofar ofis ɗin ana aiken ka ka siyo abinci kai kaza. Daga haka Allah ya kawo ma ɗaukaka ka ta harkar siyasa. Saboda haka duk ɗaukakar ka foundation ɗinta gidan su jagora ne Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma na ganin har yanzu fa akwai ɗarɗar a wannan tafiya ta ku, duba da ba ta waɗannan kujeru na majalisa aka ce kuna yi ba, kun fa hankoran ta jihar Kano, kuma a iya cewa a gefe guda kenan Jabbal Kalam ɗin science tana biye da ku ko yaya?
To gaskiya mu ba mu da wani tsoro, mun san Allah shi ke ba da mulki, shi ya mallaki mulki, qul allahumma malikal mulk Tu'til mulka man tasha'u, shine mamallakin mulki kuma shi ke ba da mulkin ga wanda ya so. Kuma ƙarfi baya ba da mulki, dukiya bata ba da shi, shi kansa mulkin baya ba da ɗan uwansa mulki. Allah ya ba wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Don haka wannan abubuwa da suka yi ta yi, da izinin Allah za su kai ƙarshe, kuma za ka gani sakamako mai kyau yana tare da mu. Domin wannan kotunan kana kallo yadda suke ƙoƙarin tabbatar da adalci. An yi mana ba daidai ba a Tarauni, kotun appeal ta gyara. An yi mana ba daidai ba a Kumbotso, kotun appeal ta gyara. An yi ba daidai ba a Madobi Kura da Garin Malam, alhamdulillah yanzu kotun appeal ta gyara. Haka zaɓen gwamna na jihar Kano, wanda kuskuren da ke ciki ya ninka na waɗannan kujerun ya kai sau 10, shi ma da izinin Allah subhanahu wataala da kotun appeal da Supreme Court duka za su gyara wannan hukunce-hukunce in Allah ya so ya yarda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci gaba da mulkinsa. Jabbal kalam kuma da kake cewa, duk da ba daidai suke faɗi ba, jaffal kalam ake cewa, kuma shi ma ba jaffal kalam ba, alƙalamin ake magana ya bushe ba. Ai daga hadisi aka ciro wannan ma'ana. Manzo Allah ne ya ce rufi al aqlam, ma'ana an ɗauki alƙaluma, wa jaffati suhuf, takaddu sun bushe, ma'ana kaddara kenan. Shi kuma ya ɗauko yana cewa jabbal kalam saboda bai ji an faɗa masa meye ma'anar ba. Ita jabba ma ma'anar ta ai kamar ya karye kenan, kamar yadda ya karye ɗin nan. Dama manzo Allah faɗa mana albala'u muwakkalun bil mantiq. Furici Allah ya saka bala'i ne a bala'i abin da zai jarabci bawa da shi a furicinsa. Yana ta jabbal kalam, jabbal kalam, yau jabbal kalam ta tabbata gare shi, ma'ana alƙalami ya ragargaje ko ya rushe ko ya karye ko wani makamancin haka. Saboda haka wannan ita tabbata gare su. Malaman da suke cikin gandujiya da suka ƙi gyara masa, suka ƙi su saita shi akan ma'anar abin, suka bar shi ya ta faɗi, sun kai shi sun bar yau gashi wannan abin da yake ta kira na jabbal kalam ta tabbata a gare shi.
Ina fargabar Zoom kuma da aka ce har yanzu tana bin ku ba?
To ai Zoom yanzu ya tabbata. Idan Zoom magana ce ta wani makirci ko na ba, Allah ya yi maganin wannan makircin tun daga duk alamomi sun bayyana. Kuma in ka kalla shi kansa Zoom din, in aka je yadda yake faɗan Zoom, na gan shi yana ta faɗan Zoom, yadda ake faɗi ma ba haka yake faɗi ba shi. To menene ma'ana Zoom ɗin nan? Wani application ne wanda aka yi amfani da shi wajen yanke hukunci, ba shi da tasiri wajen hukuncin da aka yi. To me kuma na kawo shi a cikin zancen? Kamar yanzu ne ka ba wai Zoom ba, ka zo ka ce WhatsApp, ka ce ku ce WhatsApp, ko ku ce Facebook, ko ku ce wani application wanda ake amfani da shi. So abubuwan da yake yi, abubuwan da suke bayyana wato abubuwa da yake yi ba cikin ilimi da sanin ya kamata ba. Shi yasa muke kunyar ma a ce wannan daga yankin mu ya fito, amma dai haka Allah ya jarabce mu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana maganin wannan jarrabawa.
Amma fa a gefe guda har yanzu 'yan Gawuna is coming suna nan suna ci gaba da shirin shiga gwamnatin jihar Kano idan sun samu nasara a matakin kotu ta gaba.
Shi ma Musa Ilyasu Kwankwaso har ana gobe bai daina cewa yaransa su riga rubuta cewar gobe za a bashi kujera zai hau zai tafi a rantsar da shi Abuja ba. Wannan ɗabi'a su ce ta 'yan gandujiya. Ka san ba su dogara da cin zaɓe ba. Tun da aka yi gandujiyar jihar Kano ba su taɓa cin zaɓe a ƙashin kan kansu ba. Mai girma gwamna tsoho Abdullahi Umar Ganduje ya ci zaɓe 2015, ba shi ya ciwo kanshi zaɓe ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya wuce gaba, aka yi gwagwarmaya ya ci zaɓe. Bai taɓa cin zaɓe a jihar Kano ba. Tun da aka yi gandujiya ba taɓa cin zaɓe a jihar Kano ba. Zaɓensa na biyu aka zo aka yi inconclusive, aka yi abin da aka yi, aka ce shi ne Allah ya jarabce mu da shi. Yau ga shi suna cikin nadama. Shi yasa ka zaɓi mafi alkhairi a wajen Allah shine abin da ya fi kamata. Sun yi mulki yau ya zama musu babu daɗi. Kano ba daɗi, suna nadamar ma abubuwan da suka aiwatar a wannan mulkin na 2015 zuwa 2023 ɗin nan. Saboda haka ina tabbatar maka da cewar ba wani maganar Gawuna is coming da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Saƙonmu na ƙarshe shine muna kira ga al'ummar jihar Kano cewa wannan step ɗin na appeal court dama mu shi muke sauraro. Akwai sauran hope, shi yasa kaga babu wani abu da zai faru wanda za mu ce wai muna buƙatar a tada hankali ko wani makamancin haka. Kuma mun faɗa wa al'ummar jihar Kano cewa abin da tribunal suka yi dama kotu ce ta kotun tsaye, ma'ana kamar wata tafi da gidanka. Ta gama ta yi duk abin da za su yi na kusakuransu sun tafi, ba za ma ka ƙara ganin wasu daga cikin waɗannan alƙalan ba. To yau gashi an je kotun appeal. To daga nan har Supreme Court muna da hope cewar duba da a kalli future ɗin Najeriya babu wata kotu da za ta aminta da irin hukunce-hukunce irin wanda tribunal suka ringa yi, saboda suna son ƙasar nan ta ɗore, suna son wannan demokuraɗiyyar ta ɗore, suna da buƙatar cewar 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo ya zama mun bar musu wani legacy mai kyau. So ina tabbatar da al'umma su kwantar da hankalinsu, in Allah yarda wannan kusakuran da jicciwa-ciwa da abubuwan da ya faru a hada-hada ta tribunal, in Allah ya so yarda ba zai faru a appeal court ba, kuma ba zai faru a Supreme Court ba in Allah ya so ya yarda.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.